Da AA Zaura aka ɗauka aka sauya sunan Maryam Shatu da shi, wallahi tallahi ko ita Maryam Shatin da ba za ta kalubalanta ba, domin ta san cewar AA Zauren nan shine mutum na farko a jihar Kano da ya fara zancen cewar a ɗan takararsa na shugaban ƙasa a shekara ta 2023 shine mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu.
Mai gidanka AA Zaura akwai zarge-zarge haka maganarsa da EFCC ɗin nan da sauransu. Wataƙila baka ganin ko wannan ne yasa shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kauce ma tunanin miƙa masa koko ba da shawara a nan AA Zaura?
Wallahi Malam Zaradini, babu wannan abun. Kuma a yanzu da aka tafi kotu, yanzu ma again da ita kotun ta sake wanke shi. To mutumin da aka wanke shi, idan maganar zarge-zarge ce, ba na so a yi maganar wannan. A da yawa mutane da zarge-zarge a kansu, shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano tsoho Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya sauka, shi kansa da irin wannan a bita da kullan a kansa na zargi da ake haska wani faifan bidiyo akan ana bashi kamar cin hanci a tare da shi, amma wannan bata hana a bashi a takara ba ya sake maimaita kujerar gwamnati ba, kuma wannan bata hana a bashi dama ya zama shugaban jam'iyya ba.
Baka ganin wannan wani hoɓasa ne da ya kamata ku jinjina masa?
Shi bidiyon mai girma gwamna ya fito yana dariya kuma a falon gidansa kuma tare da iyalansa. Ni ina kallon wannan kamar zubar da kamar wani kima ce ko capacity a matsayinsa na tsohon gwamnan jihar Kano. Amma wallahi ba ina kawo sunan ya Zaura dan ina tare da shi ba ne. In ka ɗauki wanda ya yi takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ka bashi minista, ba za a yi korafi ba. Idan ka ɗauki tsohon kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammadu Garba ka bashi, ba wanda zai korafi. Amma a yanzu idan ka ɗauki Mariya ka ba ta minista, ka ce cewar an sake koma gidan jiya, kuma al'umma har sun fara zargin ka mai girma tsohon gwamnan jihar Kano cewar wannan kujerar ministan a iyalinka, uwar gidanka ita ce za ta gudanar da wannan ministan, amma a doka ne kawai a suna za a tabbatar da cewa ita Mariya ce take, amma da fayil sai an kai gida ta gani sannan za a wanzar da wannan aikin, saboda ana kallon loyalist ɗin su ce sun ɗauke ta tamkar ya, shi yasa aka kawo ta domin ba za ta iya zartar da komai ba sai ta zo ta shawarce su. Wannan al'ummar gari har sun fara wannan hasashen kuma suna zargin haka.
A arewacin Najeriya, musamman a jihar Kano, ana ci gaba da cece kuce biyo bayan naɗin da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi wa wata matashiya domin ta zama ɗaya daga cikin ministocinsa, daga baya kuma ya musanya ta da wata mace daga jihar ta Kano. Kuma ɗaya daga cikin mutanen da suke son su bayyana ra'ayoyinsu akan wannan batu shine Alhaji Dahiru Ahmad Mai Wudadu, mai magana da yawun tsohon ɗan takarar sanata a jihar Kano, wato AA Zaura kenan. Mai Wudadu, barka da shigowa wannan tattauna ta DW Hausa.
Malam Zaradini, ina maka barka da wannan lokaci.
To kai tsaye, ya kuka ji da shi wannan sauyi da aka samu ne a wurin naɗi ko wakilci na samun minista daga jihar Kano?
To so abu ne wanda kusan al'umma da dama sun bayyana irin nasu ra'ayin da fahimtar su, kuma majority al'umma wanda suka nuna irin nasu ra'ayin da fahimtar su sun nuna kaicansu da wannan sauyin, saboda shi ɗan adam kamar a lokacin da aka ɗan yi wani abu wanda ake kallon cewar zai kunyata ko kuma za a nuna gazawarsa ko kasawarsa, to sai ka ga al'umma kuma sun koma suna tausaya wannan mutumin, ko da da suna ihu a kansa akan cewar ba sa tare da shi, amma idan suka ga za a yi masa wani abu wanda ya haɗa kamar da ƙiyayya ko ganin ƙyashi ko hasada ko kuma wani abu wanda ake kallon cewar an yi shi kamar bai dace ba, to sai ka ga al'umma sun nuna wannan abun tausayawa. To gaskiya Malam Zaradini, ciki hadda ni a cikin wanda muka tausayawa ita Maryam Shetty, wacce aka kai sunanta a cikin jerin sunayen ministoci na shugaba Ahmad Bola Tinubu, wanda ita Maryam Shetty ɗin nan ko babu komai ta zaga 36 jiha 36 da take Najeriya wajen yaƙin neman zaɓen shi mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu don gwamnatin ta kafu. Wannan ina kallon wannan ne dalilin da yasa aka saka mata da haka a matsayinta na mace, aka ga irin rawar ganin da ta taka da irin ƙoƙarin da ta yi wajen ganin cewar a ita gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta kafu a wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya. To ni ina kallon wannan ne yasa Aka ɗauko ta aka sanya ta a cikin ministoci, wanda cancantar capacity na ilimi, na cancantar a gari, da cancantar ƙabila, da kuma society da ta fito, duka babu inda za ka kyamace ta akan wannan, domin ya ce ga jihar Kano wacce muna kallon 'yarmu ce, 'yar uwanmu ce, kuma duk abin da ta yi daidai alfaharinmu ne, duk abin da ta yi wanda ba daidai ba ne, wanda ina ganin wannan kusan naƙasu ne a gare mu.
Tsohon gwamna kuma shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a wani sauti da ake yadawa an ji muryarsa yana cewa su ba su san ita Maryam Shetty ba. Ya kake kallon wannan magana da shi tsohon gwamna ya, wanda za a iya cewa kusan ya san jigajigan 'yan siyasa a jihar sa?
A zancen a ce ba a santa ba ga mutumin da yake siyasa, wannan ni ina kallon kamar bai taso ba. Kuma shi a nan zan amfani da wannan dama in haska wa shi a mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, jagoranmu, ubanmu a wannan jiha ta siyasa, kuma ubanmu a cikin jam'iyyar mu ta APC mai albarka, wanda shine shugaban jam'iyyar APC, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam wal Muslimina. Abin da na gani ya bayyana a bidiyo wanda woman leader ta jam'iyya tana maganar cewar wai an kawo musu wata mata mai suna Maryam Shatti, Maryam Shatti ko wane ne, ana so kamar a nuna sunan ma ba a iya faɗarsa ba, wanda shi bidiyon mai girma gwamna ya fito yana dariya kuma a falon gidansa kuma tare da iyalansa. Ni ina kallon wannan kamar zubar da kamar wani kima ce ko capacity a matsayinsa na tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon dubuti gwamna, mataimakin gwamnan jihar Kano, kuma a yanzu sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wanda ita wannan Maryam Shetty 'yar jam'iyyar APC ce kuma 'yar jihar Kano ce. Kaga a nan ya ce a gurinsa, domin shi yanzu uba ne a gurin kowa. Da haka duk wanda zai zo ya yi attacking ɗin wani, ko ya ce zai ɓata wani, ko ya ce zai kamar kai wata suka ga wani ɗan jam'iyyar APC, ko da ba a tare da shi, bai kamata mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauki abin serious har ya dariya ya nuna cewar kamar ya gamsu da abin da ake faɗa ya yi farin ciki ba. Kuma wani abu na takaici, Malam Zaradini, an yi wannan kwana ɗaya da yin wannan abin ko biyu, sai na gani a shafukan sada zumunta wanda ake cewa shi gwamna, tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana cewa shi ne ya gaya wa mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, akan a cire ita Maryam Shetty daga cikin jerin sunaye. Amma abin da ya bani mamaki, da aka cire ta, ai da kamata yayi, ba wai don ra'ayina ba ko kuma don ina tare da shi, wanda ya fi kowa cancanta a wahala da ɗawainiya da takarar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a Kano shine AA Zaura, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. AA Zaura nan jam'iyyar ma ba ta da motocin da za ta yi aiki, shi kaɗai ya samar da motoci na ƙananan hukumomi da muke da su guda 44 a nan jihar Kano. Babu local government da ba a bata mota ƙirar Sharon wacce za ta dinga aikin wannan jam'iyya ba, domin samar da nasarar a gwamnatin jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa har zuwa nan jiha har zuwa kansiloli. Sannan ya ɗauki hedikwatar jam'iyyar APC ya bata motoci guda uku. Sannan irin in aka kalli irin yadda ya zaura ya dinga gine-ginen makarantun islamiyu, makarantun tsangayu, biyan registration na makarantu, biyan kuɗin qualifying, yaƙi da harkar shaye-shaye, yaƙi da irin abubuwa na bandit, wanda har ya samar da police station katafariya a nan jihar Kano wacce babu irinta. To idan ka kalli irin wannan, ai al'umma suna buƙatar wanda zai hidimta musu a cikin kunshin gwamnati, domin ita gwamnatin an kata da niyyar cewar za a hidimta wa al'umma da cewar abubuwa da suka ɗan ta'azzara. To in baka kawo mutanen da suka san koken al'umma ba, suka san halin da al'umma suke ciki ba, ni ina kallon kamar za a sake koma gidan jiya. To ita canjin da aka yi wa Maryam Shetty, da kamata yayi sai a ɗauko wani ɗan siyasa wanda ya san kukan al'umma, amma sai aka ɗauko ita a Dr. Mariya Mahmud Bunkure. Wallahi Dr. Mariya Mahmud Bunkure banda wata matsala ta wani abu da ita, ko neman alfarma ko wani abu wanda ba ta min ba. Asali ma da muka haɗa a Saudiya mun yi gaisawar arziki, mun yi mutunci. Kuma na zo zan da daga Saudiya, Allah ya sake haɗa mu a airport, jirgin mu ɗaya da ita wanda muka da nan ma mun sake gaisawa. Mata ce mai mutunci, amma cancantar zamanta minista.
A jihar Kano a bada sunanta, a kalli duk 'yan siyasar da suke jihar Kano da waɗanda suke ɗawainiya, a ɗauke ta a maida ita da sunan an yi canjin Maryam Shetty. To ni ina kallon cewar kwandama a ban Maryam Shatin, saboda ita Maryam Shatin ko ba komai ka ce ta yi wahala wajen kafa gwamnatin mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Amma ita wannan tana zaune ma ba nan jihar Kano, idan magana sani ake, wallahi kaga ta yi kwamishina na higher education, na ilimi mai zurfi, da yawa wallahi ba su santa ba, kuma ita ma da yawa bata san mutane ba.
To a ɓangaren ku, mai gidanka AA Zaura, akwai zarge-zarge haka maganarsa da EFCC ɗin nan da sauransu. Wataƙila baka ganin ko wannan ne yasa shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kauce ma tunanin miƙa masa koko ba da shawara a nan a AA Zaura?
Malam Zahraddini, a matsayinka na mai ilimi wayayye, a wannan story mai labarin mai yawa ne, amma zan takaita shi. Wai shin a me yasa sai AA Zaura ya tsaya takara ake masa wannan abin? Sannan a kotun baya ƙarƙashin Justice Alagwa, kotu ta wanke shi Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura bisa gaza kawo hujjoji da dalilai wanda kotu za ta gamsu a ce a matsayin cewar abin da ake magana a kansa ya aikata, wanda ba a samu wannan ba. To so sun ƙyale A Zaura tsawon shekara 2 ba a sake waiwayar wannan a cases ɗin ba, sai da ya sake dawowa cikin jam'iyyar APC. Ya zo a lokacin da gidan marayu ba su da motar da za su dinga zuwa makaranta, ya samar da mota ƙira Costa ya ba gidan marayu domin jibanta al'amarinsu. Ya je gidan marayun nan ya kai tallafin kayan abinci. Sannan ya samar da motocin kashe gobara a nan jihar Kano, wanda a wannan lokacin motocin kashe gobarar babu su. Ko yaushe aka kira fire service, kafin hukumar kashe gobara ta zo an yi barna abubuwa da yawa. Yana takaici da ya ga kasuwanni sun kama da wuta, ya kawo waɗannan motoci. Ambulance guda ɗaya ake da ita a wannan hukuma, wanda ambulance ɗin ma ta gaji, wanda ni da darakta na hukumar kashe gobara ya gaya min cewar da ruwan da za su iya samu su yi amfani da shi wajen kashe wannan gobarar sai sun siya suke iya wannan. Amma ya Zaura ya zo ya kawo motoci latest wanda a duk duniya da su ake amfani, ya ka ambulance wacce ake kiranta mobile clinic, wanda asibiti ne sukutun da guda a cikin mota. To irin waɗannan abubuwa sai aka ga Zaura yana gina makarantu irin haka, ana gayyatar mu muna wakiltarsa makarantun islamiyu da na tsangayu, ana zuwa sauka, muna ba da 1 miliyan naira, muna ba da miliyan ɗaya ɗaya, miliyan kaza a gurare, 500,000, 300,000, 200,000. Aka ga abubuwa sun tafi tsawon shekara ba a gajiya ba. An yi a lokacin da aka sami ibtila'i na yara suka faɗa a qualifying, wanda bakin ciki wannan na qualifying din wani yaro ya kashe kansa. Wannan bacin ran Alhaji Abdulsalam ya ce hukumar taimana alfarma domin shigowa don mu tallafa wa al'umma. Muka shigo ciki, sai da muka biya yara sama da a cikin kwana 2, sai da muka biya yara mutum 1,600 wannan kuɗi na registration na makaranta. Daga baya aka ɗibi yara mutum 1,000 aka kai su domin samu background na turanci, saboda ƙarancin turanci da muke da shi a wannan a jiha tamu ta Kano a cikin society ɗinmu. To irin wannan aiki shi yasa suka kalli cewar Zaura zai iya zama ya samu wani abin da ake cewa soyayya mai yawa a cikin zuciyar al'umma za su sashi a ransa. Sai aka yi tunanin ta yaya za a yi damejin sa. Amma wallahi Malam Zahraddini, babu wannan abun. Kuma a yanzu da aka tafi kotu, yanzu ma again da ita kotun ta sake wanke shi. To mutumin da aka wanke shi, idan maganar zarge-zarge ce, ba na so a yi maganar wannan. A da yawa mutane da zarge-zarge a kansu. Shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano tsoho Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya sauka, shi kansa da irin wannan a bita da kullan a kansa na zargi da ake haska wani faifan bidiyo akan ana bashi kamar cin hanci a tare da shi. Amma wannan bata hana a bashi a takara ba ya sake maimaita kujerar gwamnati ba, kuma wannan bata hana a bashi dama ya zama shugaban jam'iyya ba. Shugaban jam'iyyar nan kuma jam'iyya ce mai gwamnati matakin ƙasa da jihohi, duk ba abin da bata hada ba, ba abin da kake nema na mulki na doka wanda a ja a ƙasar na tamu Najeriya wanda wannan jam'iyyar ba ta da shi. Kuma yau ya zo ya zama uban kowa a cikin wannan jam'iyyar. Da haka kaga wannan maganar zarge-zarge ina kallon ni ba ita bace ba, kawai ina kallon cewar inda su mahukunta suna son a taimaki al'ummar jihar Kano, da yanda malamai yanzu suke huɗu ba.
Da malamai wanda har suka fara fitowa suke gaya duniya a kafafen yada labarai, idan dai dan al'ummar jihar Kano ake, ya kamata a ɗauki AA Zaura. Wannan muka ga mu ma ya kamata, bai kamata mu shiru ba, domin a mu ne amara ƙirjin biki, mu ya kamata ma mu fara faɗin wannan. Amma sai malamai da al'ummar gari suke ta fatan alkhairi akan cewar da AA Zaura aka bawa wannan minista, da al'umma sun san cewar an taimaki jihar Kano, kuma ana so a jibanci al'amarin rayuwar al'ummar jihar Kano ta fannin ilimi, ta fannin tsaro, ta fannin ci gaban rayuwar al'ummar kasuwancinmu, ta fannin ci gaban rayuwar al'umma ta addininmu, ta fannin ci gaban kare mutuntakar a ƙabilar mu ta Hausa Fulani. Wannan duk inda ka ɗauki AA Zaura ba inda bai shiga ya aiki a ciki ba. To wannan al'umma su suka fara kuka akan cewar da AA Zaura aka ɗauka aka bayar, da al'umma za su fi gamsuwa akan wannan, domin ciki ga malamai nan, ga Sheikh Malam Habib Malam Yaloma, shi ma ya fito har bidiyon sa da kansa ya watsa wa duniya, gashi na yana ta zagawa akan cewar da malamai da Sheikh Malam Abdulkarim da Sheikh Malam Ismail, duka limaman masallatan Juma'a ne, sun yi huɗuba akan cewar idan gwamnati tana so ta taimake su, su malaman addini a nan jihar Kano, kamar yadda aka yi musulun musulun ticket, to ya kamata daga nan jihar Kano a ɗauki AA Zaura, domin shi ya san ciwon su, shi ya san kuma damuwarsu, kuma shi ya shiga cikin al'amarin su. Da haka wannan shine dalilin da yasa muke kawo sunan AA Zaura. Amma wallahi ba ina kawo sunan AA Zaura dan ina tare da shi ba ne. In ka ɗauki wanda ya yi takarar gwamna, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ka bashi minista, ba za a yi korafi ba. Idan ka ɗauki tsohon kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammadu Garba ka bashi, ba wanda zai korafi. Amma a yanzu idan ka ɗauki Mariya ka ba ta minista, ka ce cewar an sake koma gidan jiya, kuma al'umma har sun fara zargin ka, mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, cewar wannan kujerar ministan a iyalinka, uwar gidanka ita ce za ta gudanar da wannan ministan, amma a doka ne kawai, a suna za a tabbatar da cewa ita Mariya ce take, amma da fayil sai an kai gida ta gani sannan za a wanzar da wannan aikin, saboda ana kallon loyalist ɗin su ce sun ɗauke ta tamkar ya, shi yasa aka kawo ta, domin ba za ta iya zartar da komai ba sai ta zo ta shawarce su. Wannan al'ummar gari har sun fara wannan hasashen kuma suna zargin haka.
Amma wasu suna ganin ko da a ce ita Dr. Mariya Bunkure babu ba a santa sosai ba a siyasar jihar Kano, amma ana ganin kamar ya kamata a ce ku 'yan jam'iyyar APC kun jinjina wa shugaban jam'iyyar ku Dr. Ganduje, wanda ya san mutane a jiharsa kuma ya zabo ita wannan, ma'ana kenan ya fito da wata wadda ta kware domin duniya ta santa, domin wato ba dole sai wanda aka sani ba kenan. Ba ka ganin wannan wani hoɓasa ne da ya kamata ku jinjina masa?
Wallahi Malam Zaradini, ni a gurina ban yi aiki da ita ba, kuma ba na mata ƙiyayya ko ganin ƙyashi ko hasadar abin da ta samu. Ina magana ne kawai akan abin ya ɗan ɓata min rai, kamar yadda da yawa a cikin al'ummar mu wasu ma ya ɓata musu rai. A ita Maryam Shatin nan an riga an sa mata rai, masu taya ta murna sun taya ta murna, waɗanda za ta ba ɗan abin isani na si mata addu'a ta riga ta ba su, inda za ta ɗan haɗa mutane an ɗan haɗa an taya ta murna, wani ta ba shi ɗan alheri, wani ya ci abinci. Duka wannan abin in ka kalla, Malam Zaraddini, za ka ga akwai abin tausayawa. Za ka ga cewar da an san cewar za a yi mata haka, to ni a fahimta ta da bai kamata ma tun farko a ce an shigo da ita ba har an yi wannan abin. Da kawai sai a ɗauki makamin da aka bata yanzu a bata, a ce kawai advisor ce ta ko SA ce. Amma da mutumin da ka sa masa rai, yan uwa da abokanan arziki da al'umma an riga an haƙura an taya shi murna, kuma daga baya a dawo a zo a ce an kau da wannan mutumin. Malam Zaradini, akwai abin takaici da tausayawa akan wannan abin. Duk mutumin da ka sa masa rai akan abu, wallahi tallahi abin zai daɓa shi kuma zai ji zafi. Sannan abin da nake magana ni a gurina, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa uba ne shi a gurin duk ɗan jam'iyyar APC. Bai kamata a fito ai wannan maganar ba a ce ni ne na sa aka sauya sunan Maryam Shetty da Mariya Mahmud Bunkure sabida wasu dalilai da ko dalilan ba lallai su zama gamsassu a gurin al'umma ba. Wannan gaskiya shine dalilin da yasa ni ma nake kallon na shiga cikin waɗanda nake kallon cewar na tausaya Maryam Shetty a raɗin kaina, kuma ba a matsayin ofis ɗina ba na mai magana da yawun AA Zaura ba.
Mai Udadu, wasu za su so su ji shin waɗannan kalamai da kake kana yin su ne a matsayinka na Mai Udadu ɗan siyasa a jihar Kano, ko kuwa a madadin mai gidanka AA Zaura?
To ai maganar AA Zaura, ai ko da an baka ofis kana aiki, akwai abin da kai kana kallon cewar akwai ra'ayin da naka ne.
Kake kallon abu bai gamsar da kai ba, bai kamata ka ce ka cutar da al'umma ba, ka ƙi gaya musu gaskiyar abin da kake ciki ba. Kuma in ka kalla ma duka yara na da suke social media da mabiyana, za a ga suna ta posting ɗin hotunan ita Maryam Shetty, wanda ya nuna cewar ni gaskiya ina tare da Maryam Shetty a kan wannan abin da aka yi mata, akan cewar ba a yi mata adalci ba, ba a kuma kyautata mata ba, kuma abin bai dace ba. Ni ina kallon cewar ya kamata manya su san cewar in an girma a san cewar an girma, bai kamata in yaro ya yunƙuro ya taso ba. Kuma wannan ni ina kallon kamar mu ana dankwafe mu ne mu matasa. Na farko, Maryam Shettin nan matashiya ce. Idan har kullum za mu dinga bari cewar mu matasa ana samun dama ana sare mu, to gobe kuma wane ne inda aka ce ba manyan, gobe kuma suwaye za su iya riƙewa? Domin matasan ba su taso sun shiga cikin manyan ba, an yi gogayya, an ga irin ƙwarewarsu da gogewar aikinsu ba. Wanda ni ina kallon cewar ba a yi mata adalci ba a dai fahimta ta a raɗin kaina, amma ban san meye ma'anar shi AA Zaura ba ko ra'ayinsa ba a kai, domin ban tambaye shi ba kuma bai gaya min ba. Kamar yadda yanzu nake wannan magana ba tare da na sanar da shi ba kuma na gaya masa ba, amma dai ya san cewar malamai a Kano suna Allah wadare da ba a ɗauke shi an ba shi mukami ba. Ya san cewar mabiyansa da magoya bayansa sun je Abuja raka a rantsar da shugaban jam'iyyar APC mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya kalli mutanen nan ƙofar gidansa da idona da idon kowa ya kalle shi yana hawaye, yana tausaya musu. Muka tambaye shi me yasa yake kuka, ya ce da yawa nan sun zo ne saboda suna sa ran in na samu sun samu. Yace kuma ga yanayin da muke ciki, ga kuma yanayin abin da muka ɗauko, ga kuma yanayin al'ummar da take biye da mu. Ya ce wannan shine kawai ya kalli al'ummar ya tausaya musu ya sa shi wannan kuka. Kaga ashe cewar idan ka bashi appointment yana so. A matsayina na wanda nake tare da shi, na san ayyukansa, na san aikinsa na alkhairi. Idan waɗansu da suke waje kawai ji suke, waɗansu kuma shafar su yayi, suka fito suka nuna alhininsu da cewar ba a yi ma Zaura adalci ba, rashin ba sanya shi cikin kunshin gwamnati, ni ma ya kamata a ce ni ma na fito na ajiye magana ofis dina, na fito na gaya duniya ra'ayina akan cewar ina tare da waɗannan mutane, cewar da AA Zaura aka ɗauka aka sauya sunan Maryam Shetty da shi, wallahi tallahi ko ita Maryam Shettin da ba za ta kalubalanta ba, domin ta san cewar AA Zauren nan shine mutum na farko a jihar Kano da ya fara zancen cewar a ɗan takararsa na shugaban ƙasa a shekara ta 2023 shine mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wanda wannan dalilin maganar da muka yi sai da hukumar NBC ma tamu wacce aka ce ta nan jihar Najeriya ta ba da sakular cewar muna yin kamfen a lokacin da Buhari ma bai yi wata 3 akan karagar mulki ba, a lokacin da ya maimaita kujerar gwamnati. A wannan lokacin AA Zaura ya fara faɗin cewar muka fara shiga kafafen yaɗa labarai muke cewa a Bola Ahmad Tinubu shine magajin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma ba irin kuɗin da AA Zaura bai kashe ba wajen tallata mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Da haka ko ita Maryam Shettin aka ce AA Zaura aka ba, za ta kalle ta ce yayi wahala ya cancanta, kamar yadda muke kallanta muke cewa ta yi wahala, bai dace a ce an sauya sunanta da wacce bata kai ta wahala ba.
Alhaji Dahiru Ahmad Mai Wudadu, mai magana da yawun tsohon ɗan takarar sanata a jihar Kano AA Zaura, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Ni ma ina godiya, na gode sosai.